أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu so kai Malam Amar Bello, kai ka fara mana da introduction, ka gabatar da su baƙin namu insha Allah.
Assalamu alaikum. Muhammad Abdullahi, Sarki Igala, Northern Zone. Wakili
A shi kenan, insha Allah.
Na Northern Zone. Sai kuma ainihi Sheikh Muhammad bin Muhammad Babanegi, wanda ainihi shi da almajiransa 105 suka shalleta cewa sun bar ainihin Tijaniya sun koma mazhaba Ahlul Bait, kuma ƙarƙashin jagoranci su jagora. A lokacin da mutane suke fafutukan mu suna neman mu su kashe, a lokacin ya kira mutanensa shi to ga inda ya tashi ga kuma inda ya to, kuma ya ce sokinsa a na rayuwa shine ya yi dubi da su jagora.
Insha Allah.
Sai kuma ni Isaka Ibrahim. Shi wannan bawan Allah tare muke da shi a can, dan kasuwa ne. Sai ya gani cewa to an ya kamata ya yi amfani da dukiyar da Allah ya basa, da ya ba su, ya sayi fili ya gina Husainiya. Sai muka ce to in zai gina Husainiya, amma ya zama ƙarƙashin kulawa su jagora, tare da ofisin su jagora za su kula da shi, kada ya zama an samu wani wata mishkila nan gaba. To sai ya ce to da aka wannan damar ta samu, sai ya roƙa alfarma ya zo ya yi dubi da su jagora.
Masha Allah.
Su wannan dama almajiran ku ne daga Bidda, saboda su babban malamin nan nasu da ya taho daga kasansu, sai muka ce dole namu ma na can su bi shi, Ibrahim Hadil.
Eh, to.
Kwanan na yi gobara gidansa.
Allah sarki. A gidan?
A gidansa.
Allah sarki, wannan babban gida? Koko? Gidanku da na sani? Eh? Na Mina, ok, ba na Bida ba. Ok. Allah sarki.
Sai kuma Bashir Bidda, wanda shi ya sako ma malami. Sai ni Comrade John Otiti. Shi wannan ba musulmi ba ne, amma duk an yi bayan waƙiya na Zaria, duk abin da za a yi Abuja tare da shi ake.
Masha Allah.
Kuma ainihi social activist ne a ainihi mass media, ba ranar da baya rubuta ainihi wani abu game da ku. So da wannan dama ya samu, sai yake buƙatar cewa shi ma bari ya zo ya karɓi albarkacin su jagora. Sai Abbas Abubakar, lecturer ne a yi abin FCE. Sai kuma
FCE na wani gari?
Na Mina.
Mina, ok.
Sai kuma Injiniya Rabiu Musa, wanda ne building engineer ne a Lakwada. Sai ainihi Ilyasu, managing director URTV, wanda duk program da wani munasaba da za a yi, in da ka yi da Hausa, sai ya doki nauyi an yi shi da Igala, kuma ya wasa masu al'umma.
Ok, da masha Allah.
Na sai ainihin shi wannan dama ya musulunta ne, amma da ya musulunta sai ya zama cewa ya musulunta ne a Shi'a kuma dan gwagwarmaya, amma inyamuri ne. So duk abin da muke
Akwai Hausa? Ana jin Hausa? Kadan kadan, masha Allah.
Duk abubuwan da muke a can wajajenmu yakan ainihi kasance tare da mu. Sai kuma ainihi Abdulkarim, shi lecturer ne a Kogi State University. Na sai kuma Sister Fatima Inda da Asiya da kuma Rukayya.
Duk da sistoci ne namu. Masha Allah. To masha Allah, akwai ɗan bayanin da kai wanda ka ce shi wannan ya nuna ko ya ce ya bar Tijjaniya ne? Sun ce to ai ba bukatun ya bar Tijjaniya. Ne. Malikiya ne mutum zai bari ya zama Ja'fari, amma yana iya yin Tijjaniya. An fahimta ai. Ga gane, idan mutum Shi'a ne zai iya yin Ƙadiriya, zai iya yin Tijjaniya. An fahimta? Kuma yana shi'ansa. Saboda amma mazhaba, akwai mazhaban Ja'fariya. Mazhaba tana magana ne dangane da ahkam akan ibadodi da mu'amaloli. To su waɗannan akwai Malikiya wanda su ita muka gada a nan. To ta yi kama da Ja'fariya ɗin a wurare da dama. An fahimta ai, saboda shi Imam Malik ya yi karatu wajen Imam Ja'far Sadiq, kuma ma duk malaman mazhabobi duk sun yi karatu a wajen Imam Ja'far Sadiq, duk cikin ko kai tsaye ko ta hanyar almajiransa. Don shi abin nan wannan Abu Hanifa har ma ainihin ya ce akwai wata kalma tasa da ake yawan faɗa, yana ce lola sanata ne la halaka Nu'man, shine Nu'man, sunansa Nu'man, ya ce da ba don shekara 2 da ya zama almajirin Imam Sadiq ba da ya halaka. To akwai wani ke ba da wani bayani, ya ce akwai wani malamin cikin malaman Shi'a ana ce masa ya shahara da Baharul Ulu. Baharul Ulu ana jin shekarun ko ya kai 200 baya ko wani sunan shekara ba zai kai 200 ko ɗari da wani abu. To aka ce ya tafi Makka, to sai je library ɗin haramin Makka ɗin, sai ga littattafai hululululu, yana ta duba, yana ta duba. Sai ya ce ma shi mai kula, shi limamin mu, sai ce kai amma kuna littattafai da yawa. Sai ce ai duk wani littafi da ka sani ba wanda ba mu da shi haka. Sai ce masa kuna da littafi kaza? Ya faɗi sunan wani littafi wanda Abu Hanifa ya rubuta. Ce kuna da littafi kaza na Abu Hanifa? Sai limamin ya shuru, ya ce lallai ni ma na ji sunan wannan littafin, amma gaskiya ba mu da shi. Sai ce to ni ina da wannan littafin na karanta. Ka san a ciki, ka san kalman da Abu Hanifa yake cewa laula sanata ne la halaka Nu'man? Sai ce eh na san da wannan mutum. Ka san me yake nufi? Ya ce ya shekara biyun nan shi almajirin Imam Sadiq. Ya ce to a cikin wannan littafin ya rubuta, shi Abu Hanifa ya rubuta kullum ya je wajen Imam Sadiq a shekara biyun nan kullum zai ba shi hadisi 70, kuma in ya zo kashi gari wasu 70 ɗin daban zai ba shi, bai taɓa maimaita mishi na da ba. To ka sawwala shekara 2 cir kulle min hadisi 70 sababbi. Ka san yanzu hadisi nawa kenan? Ke lissafin kwanukan shekara 2, kai kuma nunka su da, ka san a shekara akwai kwana nawa? 355 ko kamariya. To ka nunka biyu, sannan ka nunka 70. Ya ce kaga hadisi nawa kenan? Kaga hadisan da zaka samu da yawa. Ya ce to wanda zai baka wannan kullum sabon abu, to shi kuma ya mai idanin shi kuma abin da yake da shi. Sai ce lallai ka san ba ƙaramin ilimi ne yake da shi ba shi wanda yake ba da wannan ko kaga ya dan ɗebo ne, ko da ma Abu Hanifa ya ci gaba da karatu fiye da shekara 2, zai ci gaba da bashi sababbin hadisi. Ko a lura da maganar nan ba. To shikenan sai shi liman ɗin abin yi ba ya tasiri akan sai tunani sosai, shi limamin Makka ɗin shiru, abin ya shige shi. Tun daga nan sai yana ta bincike, yana ta bincike, yana bincike. To shikenan da ya zo rasuwa sai ya kira 'ya'yansa ya musu wasiya, ya ce in ya rasu yana son Baharul Ulum ya zo ya zama shi zai masa wanka, ya sa masa likkafani, ya kuma yi masa sallah bisa koyarwar Ja'fariya. Ya ce iyakan wasiyata kenan, kuma ku sani cewa ni tun ba na riga na yi ba Ja'fari ne, kuma zan mutu a Ja'fari. To shi amma shi ne ke ba da sallah a Makka ba sani ba. To shi kenan sai ko ya zama haka nan aka yi, shi Baharul Ulum ya masa sallah. To amma daga baya sai mutanen Makka suka faɗi, ah ashe wannan ne mai da limamin Shi'a. To shi ne sai ma suka nemi su kashe shi, sai ya gudu a bargar Allah da ya tsamar da shi. To yana baka labarin ne cewa ainihin shi kaga shi ma'abocin mazhaban Abu Hanifa kenan, wanda yake cewa shi shekara 2 yana karatu kullum a bashi hadisi 70 sababbi kulli yawmin. Kuma in ga gangaro da cewa maganar da muke kaga su akwai ɓangarori na karatu a addini nan guda uku muhimmai. Ɗaya mukan ce masa tauhidi, yana magana kan abubuwan da ya zama mutum dole imani da su. An bayyanta ai wa'annan itiqad, ban san ko ana fahimta ta ba, ina Hausa ko? To duk abin da zaka yi itiqadin sa zuciya shi yake magana akai. Wato yana magana dangane da Allah, Da manzo da annabta da ranar lahira. Duk abin da zai zama dole ka yi itikadin su, ka yarda da su, to shine ke magana akai. To ana ce wannan ana samun mutane kamar yadda ake da mazhaba a fiqh, ana da abin da ake ce masu firqa. Akwai ta nan ko Ahlus sunna akwai ash'ariya, akwai maturidiyya, akwai gasu nan wani irin, duk suna magana kan aqaid ne. To sai kuma abu na biyu shine mazhaba, wanda shi kuma yana magana kan hukumce hukumce ne, yadda za a yi ibada da yadda za a yi mu'amaloli. Ibadodi: sallah, azumi, zakka, hajji. Mu'amaloli: aure, rabon gado, ciniki da ire-iren waɗannan. To duk yadda ya aiki, menene wajibi, menene haramun, menene mustahabi, menene makruhi, to shine abin da fiqh ke koyarwa. An fahimta ai. To shi wannan ake samun mazhabobi, shine aka samu a tsakanin Ahlus sunna akwai Malikiya, Shafi'iya, Hanafiya, Hanbaliya, wanda fitattun mazhabobi guda huɗu. Akwai ma waɗansu ƙarin mazhabobi. To sun fi huɗu ainihin dai, kawai wannan sun shahara ne. Kuma aka samu kuma abin da ake Ja'fariya ta ɓangaren Shi'a. To akwai kuma abin da ake ce ma, mutane na kiran shi suna daban-daban. Wasu na ce masa tasawuf, wasu na ce masa irfani. Wannan yana koyar da kai wani irin tafiya ne na ruhi tsakaninka da Ubangijinka. Ta nan aka sami ɗariƙo. An fahimta na sufaye. To su sha'anin irfani ya keta tsakanin mazhaba, ba mazhaba ba ne. Za ka ga ma'abota irfani ɗin ko na ina ne, ko a wani mazhaba suke, ko Shi'a suke ko sunna, za ka ga suna da alaƙa da juna. Alal misali, akwai an yi wani fitaccen arifi mai suna Ibn al-Arabi, wanda jahilan zamaninsa ba su gane shi ba har suka ma fidda shi addini. Ya wani littafi da ke wuyan ganewa, Futuhatul Makkiya. To amma an ce sai Imam Khomeini ya shi sharhin littafin Futuhatul Makkiya, wanda yake ka san in kai ba arifi ba ne, kar ka je kusa da wani abubuwan, duk da in ka je ka karanta kila ba ganewa za ka yi. Ka ƙyale ma arifai kayansu, don su da luga ɗinsu suke magana, amma su suna gane juna. Ka fahimta ai. Saboda haka mu abin fahimtar mu, shi wannan ba yana dangantaka da mazhaba ba ne. An fahimta ai. Irfani ko tasawuf ko ma me kace, shine area ɗariƙa. Ana samun ɗariƙa ba da dangantaka da mazhaba. An fahimta ai. Saboda haka idan mutum Batijjani, to sai ya fahimci mazhaban Ahlul Baiti. An fahimta ai. To ba yana nufin shi za tashi a Tijjaniya ba. An fahimta ai. Bilhassilin ma duk ɗurƙat ɗin nan da kake gani, kowane sai ka san asalin su daga Amirul Mu'minin. Kowane sai ga yana suna da Amirul Mu'minin kuma da iyalan gidan Annabi. An fahimta ai. Kaga shi Shehu Abdul Qadir Jilani, kaga jikan Imam Hussein. Kaga Shehu Ahmad Tijjani kuma jikan Imam Hassan. An fahimta ai. To kuma muna ganin cewa inda ma mutum zai diddigi diddigi ya bi sosai sosai, binciko wace mazhaba shi Shehu Ahmad Tijjani yake bi, zai gano cewa mazhaban Ahlul Bait yake bi. Ko da mutane ba su sani ba, tunda Malikiyan ta riga ta zama ita ce ta shahara a tsakankanin nan. Ina fata wannan bayanin an fahimta. Da ya ce ka da sani wannan da yake cewa ya ce ya bar Tijjani, zai ce ai ba sai ya bar Tijjaniya ba. An fahimta ai. Amma lalle ba zai yi Malikiya ba, saboda Ja'fariya zai komawa. Mukan ce ainihin idan kai ba Maliki ne kai, sai mu ce maka to masha Allah, da mu da kai duk ɗaya ne. Mu muna mazhaban malami, kai kana bin mazhaban almajiri. Saboda haka ba damuwa. Muna bin malam, kana bin almajirin malam. In ka zo kai ma ka bi na malam, ai ka ga ci gaba ne, ko ba gaba ne, insha Allah. To shi kenan, na farko dai zan fara da wannan abin ya ɗan da ja hankali yana ne na wannan magana. Zan fara da maku marhaban da kuka Shawo tafiya daga ɓangarori daban-daban. Da mu mun ce 'yan Ayangba ne ko kuma 'yan wajajen area Igala, amma sai na ga a lissafi an kawo mutanen Minna, mutanen Niger. To shikenan, duk sunan ku gaba ɗaya mene sunan ku kenan? In za a muku jimla, a ce muku 'yan Kogi da Niger? Suna ka gane, duk na yi shawarcin shi, to ai na ga 'yan Minna kuma a cikin da 'yan Bida ko? To shikenan, dama duk dai tare kuke abubuwa kenan. To dama ku ne kuka fi maƙwabtaka da Abuja, kuma ko 'yan abubuwa da ake a Abuja, dama ku ne kukan fi yawa saboda kun kusa da Abuja. Don haka ne ma a shekarun baya na sani idan dai wani abu ne ake so a yi a Abuja, dama su ku ake tuntuɓa saboda kun fi kusa da Abuja. Gashi yanzu lokacin da aka sake mu, mun wannan ne da nufin mu ba mu ɗauka ma za mu zauna ba. A bisa gaskiya mun ɗauka ba za mu wuce mako guda ba, za mu fice, don mun fito da larurori na rashin lafiya, kuma rashin lafiyan da tabbas ba za a yi mana wani abu a nan ba. Alal misali, ni dai da iyalina duk cikin muna da matsaloli na rashin lafiya. Ita tana da kammalallen harsashi wanda bai fashe ba, wanda ya shiga ƙugunta, yana nan a ƙashi. Kuma su likitoci da suka duba nan, da su sun ciccire mata a nan, an ciccire mata waɗansu harsasai a nan, don lokacin da su soja suka yi harbin, su suka je suka ciccire wasu da ƙarfin tsiya. Asa ana sa mutum a ƙarƙashin anesthesia ne ana masa aiki ko, to ita nata danne ta aka yi da ƙarfi ana fincike harsashi. Haka soja suka yi. Haka ma suka yi ma 'yan uwa da yawa, da ƙarfi suka so su finciko harsashi, mutum yana iyo. To ita haka aka danne ta aka ciccire waɗansu, sai suka ɗinke kuma wasu suka bar su. To daga baya kuma da aka je asibitin SS, su kuma sai suka kwance suka ƙara ciccire wasu. To amma sai suka samu wanda ba su iya cirewa ba, sai suka bar shi. Suka ce wannan lalle ya zauna a wani wurin da yake cire shi zai zama haɗari. To amma da muka gayyato likitoci daga waje aka suka duba hoton da sauransu, su sun ce lalle za a iya cirewa lafiya lau. To kuma kasa mutum akwai wani abu a jikin mutum yakan zama yana ba da matsaloli. Ma tsammanin ko shi wannan ko kuma lokacin da don an harbe ta a ciki. Amma cikin ikon Allah sai Allah ta'ala ya sa ainihin bai huda cikin ba, sai tattaro ya dawo ƙugun ta haka. Wannan abu, wannan yin Allah ne. Ta ce ma ta ji, ta riƙa jin motsin harsasan suna gangarowa. To don haka su na asibitin SS sun tunanin cewa tunda an harbi ciki ne, kila harsashi ya shiga ciki, sai suka yaga cikin suka gani. To mai yiwuwa a wajen harhaɗawa an sami mistake ɗin aiki irin nan. To za kullum lokacin cikin nata yakan murɗa, ta kamar ba za ta yi rai ba. Kuma ba a san menene dalili ba. Amma an fi tsammanin lokacin da suka buɗe cikin nan wajen haɗawa akwai ɗan mistake da aka samu, ko kuma shi wannan harsashin da bai fashe ba ɗin nan. To duk suna iya sabbaba matsaloli. Banda wannan kuma tana da matsalan gwiwa. Ainihin ana buƙatar cire ƙoƙon gwiwa ɗin, ana ce mashi knee replacement suke ce. Don ana cire ƙoƙon gwiwa ne a sa wani. Don nata ya riga ƙashin ya riga ya haɗe. Amma ka tafiyanta da ƙyar ne yau cikin shekara 6 da muka yi a tsare, shekara 5 ita tana sallah a zaune ne. Kuma sun sani ba wani da ya dame su, ko yanzu dai tafiya da wahala sai da kujera mai aiki da batir, da shi take aiki wajen tafiya. Ko da daga gado ne zuwa toilet, abin da take amfani da shi kenan. Saboda haka nan tafiya na da wahala. To, daban da wannan da ma wasu matsaloli ga su nan daban-daban, sai dai in da wanda suke bukatan wanda su a nan ba su iya komi ba, ba za mu iya samun wanda zai mana, za a iya nan ba. To ni kuma ina wani matsalolin kaza, ni ina da harsashin na sun fashe ne suka baje 'yan ƙanana ƙanana, sun bi kun ɓangarorin jiki daban-daban. Kuma a hoto ya nuna su kuci-kuci, sun ce kuma a nan ba a iya cirewa ba, amma su wanda suka zo daga waje sun ce lallai za a iya cirewa, za a iya cirewa. Sannan kuma su suna aman guba, guban nan kuma yakan bi jini, yana da haɗari. To kuma dai haka nan dai an yi binciken da aka nuna, banda daidai Allah ta'ala mai iko ne yadda ya so ba. Ana cewa normal adult zai, bai kamata shi wannan guban nasa wanda ake ce ma lead, guban darma muke ce masa da Hausa, lead da Ingilishi.
To bai kamata mutum ya zama yana da fiye da awo 10 ba. To amma a wani lokaci ne da aka yi bincike jini na, an ga ina da, da farko su aka ga ana ina da wajen 173. To shikenan suka ce kai ya kai wani haɗari ne, a sake gwadawa a gani ko da matsala ne. Aka sake gwadawa sai aka ga 234. Da aka sake gwadawa ma sai aka ga 244, wanda yake san bai kamata mutum ya rayu da wannan ba. Amma dai da yake Allah ne mai rayawa, ni ya raya ne. To akwai bukatan, akwai wani aiki da ake wajen kwashe guba ɗin, ana ce mashi chelation therapy. Kuma sun ce ainihin yana yadda aka yi, akan samu ana aka riƙa ɗiban jini ne a haɗa, ana kallo a kwamfuta, ana ganin fitan guba ɗin. Kuma dole zama likita zai zauna da mutum ne awa 24 yana kallo, don yana yiwa yana ɗiban guba ɗin ya ɗebo jini mai kyau, sai ya dakatar da mashin ɗin. Ai ta ta yi, ta yi haka har sai an wani miƙidari an rage, sannan sai a sake dawowa bayan kamar ko wata 3 a sake yi, har a tabbatar da ba guban a jikin mutum, ana kwashewa. Amma suka ce to kwashe guban ba shine matsala ba. Farkon matsala sai an cire inda guban ke fitowa, tunda akwai 'yan ƙananan harsasai wanda su suke aman shi. To ya kamata sai an cire su tukuna. In ba a cire su ba, in aka kwashe guban, to abin da zai fito zai fi na da yawa. To kaga haka nan dai kuma yanzu daidai sai kiyayewan Allah kawai, sai addu'a, addu'an Allah ta'ala ya kiyaye mu. To mun ɗauka da fitowar mu za mu yi waje ne, mu je mu sami kulawan. Na faɗa kuma ya kaɗan ne, banda batun ido da sauransu duk gasu nan dai. To shikenan. Amma da muka zo kamar makon farko za mu tafi, aka nuna mana kamar ranar ma muna fitowa za a ba da fasfot ba wani matsala. Shiru, mako ɗaya, mako biyu, mako uku, mako a fasfot ya fito, ya fito gobe. Har yau, gashi yau watan mu 6. Har yau. Kun ji makon da ya wuce mun kai su masu ba da fasfot ɗin, mun kai su ƙara kotu. Don ba dalilin da yasa ba su saki fasfot ɗin mu ba. Don wancan karon da za mu tafi India wajen neman maganin da suka je suka hana. Ai, su suka yi mana fasfot ɗin, ba mun je ma ofishin su ba ne. Tunda duk bayanan da ke fasfot ɗin yana nan a cikin ƙwaƙwalwan kwamfuta ɗinsu, sun tsamo shi ne kawai suka ba mu ba tare da mun je wurin ba. Ko yanzu ma za su iya tsamo, ba wani dalilin da ba za su yi ba. In sun ce wanda suka aka yi da ya ɓace a hannunsu, to tsamo da wani ne za a yi kawai, ba wani abu, ba buƙatar ma wai mu je ofishinsu. Za su fito mana da fasfot ne kawai sababbi su ba mu in wancan ya ɓace. To an yi duk matakan da ake ɗauka na nuna musu cewa wancan ya ɓace, ga kuma duk dalilai da sauransu, amma dai kuma sun ƙi su bayar. To shikenan, har ma na san ɗan jarida nake tambaya na, wai ina tsammanin zan sami adalci a kotun nan kuma sun ce ai dama ko ba mu samu ba dai muna son ainihin kes ɗin mu ya zama an sani ne, an ga hujjojin mu alabashi ko sun ƙi ko ba ba, ko dai sun ƙi dai an san muna da haƙƙi wanda aka hana mu. Alal misali, ai duk sun san cewa tun shekaru 5 da suka wuce, Disamba, tun Disamba 2 ga wata ne, kamar 2 ko 3 ne, 2016, wata kotu a nan Abuja ta ce tsare mun da aka yi ya saba ƙa'ida, illegal detention, kuma a sake mu unconditionally ba tare da gindaya sharaɗi ba, kuma a biya mu ramuwan tsare mun da aka yi. Ta ware waɗansu kuɗaɗe a wancan lokacin, ta ce a biya mu kaza saboda tsare mun da aka yi ba bisa ƙa'ida ba, kuma a ba mu muhallin da za mu zauna tun da an rusa mana gida. To har yau shekara 5 kenan cur ba su bi wannan oda ba, kuma an ba su kwana 40 su bi oda ɗin. Amma har yanzu kuma, amma dai kaga wannan ai ya zama, tun da kaga wannan duniya ta san an yi haka nan. An san an yi haka nan. Za kuma yanzu ma in muka kai su kotu, ko ma kotun ta ce ba mu da haƙƙi, kaga duniya ta san muna da shi, an hana mu ne, ko ba lura ba. Shi ne su da suke cewa ba mu bin doka, amma su waye ba su bin doka a nan? Su suka saba ma doka. Mu kuma gashi kuma ƙarshe kuma da suka ce suna tuhumar mu da laifi ne.
Shi yasa wai ba su sake mu ba. Bisa ƙa'idan kotu, in doka, in an baka umarni a kotu za ka bi, ko da za ka ɗauka ƙara. An ce ka saki mutum, amma kana da ja cewa bai kamata ka sake shi ba, sai ka sake shi sannan ka kai ƙara, ka ɗauka ƙara cewa bai kamata ka sake shi ba, amma dole ka sake shi. Inda suka koyo dimokuraɗiyya ɗin, ba sun je sun kwafo tsarin Amerika ba? Kun san Donald Trump yana hawa ya ba da umarnin cewa ya hana mutanen ƙasashe shida shiga ƙasansu. Umarni ya bayar, duk su kowane je airport sai a tsare shi, kowane sai a tsare shi. Aka hana su shiga, su kuma suka ƙi koma, suka tsaya a airport ɗin. Aka kai ƙara kotu, kotu ta ce bai da shugaban ƙasa bai da iko ya hana wayansu mutane shiga ƙasa. Ana ba da wannan umarni a kotu, kawai sai aka buɗe ƙofa, duk baƙin nan suka shiga. Trump ya ɗauka ƙara, ya ɗauka ƙara, kotun ɗauka ƙara ta yi watsi da ƙarar nasa, ta ce ba shi da haƙƙin ya hana wani shiga ƙasa. Sai ya ce wai shame on American judiciary. Amma ya bi dole. To amma nan inda suka kwaikwayo abin nasu, nan za a ba su umarni su yi mirsisi, su ƙibe, su yi zaman su a kai kuma shikenan. Kaga da tun da sun kwaikwayo dimokuraɗiyya ne daga America, ƙasar Najeriya sun kwafo constitution ɗin America ne kalma bayan kalma, ko kunya ma ba su ji ba. Kai, wannan abin kunya da yawa yake. Tun da America an ce United States ne, tana da 50 states, Nigeria yanzu suna da 36 states, su ma United States of Nigeria. To shikenan, a America suka ce in an zaɓi shugaba, automatically mataimakinsa ya zama zaɓaɓɓe. Na ma sai suka rubuta haka nan. Ko kunya ba za ku ji ba, ko ba za ku wani abu ku tunanin in wani abu na ku na ƙashin kanku. A ya kamata a ce ku super America garin ƙasan ka zo na zo ne. Mu ko nan ƙasan mu ce ta gado, muna da al'adunmu, ko ba haka ba ne? Muna da tradition, muna da al'adunmu, mu zaunannu ne a nan wurin, ba ka zo na zo ba ne. Su ko can kaman kasuwa ce. In yau America tattalin arzikin ya rushe, kun san me za su yi? Kowa zai na gida ne, zai tafi gidansu ne. Dama kowa ɗan wata ƙasa ne ya je can. Amma nan idan wani abu ya faru, ina za ka je? Kana dole ka zauna nan ne, iyayenka da kakanninka a nan suke. Ba inda za mu je, mu nan ƙasar mu ce ta gado, muna da al'adu. Ya kamata mu yi la'akari da irin tumitanin irin abin da mu yi daidai da mu ne, ba mu je mu ido rufe mu kwafo kayan wasu ba. To kun ga daidai abin da ya sarƙaƙiyar da aka shiga a ƙasar nan, ta irin abin da ya caccakuɗe mu mutane. Ce to ba dole ba, tunda kaya ne ba naku ba, ku ji kwaɗo, kun je kun aro, kuna da naku kun watsar. To kullum abin da muke ce mutane shine, ai mu nan ƙasar muna da tradition tun ma kafin Bature ya zo. Sannan kuma Bature ya zo ya kawo irin nasa. To mun san cewa ya san tarihi yadda yake. Tarihi yanzu ko mun ki ko mun so, tun da Turawan Ingilishi sun zo sun mallake mu, sun kawo 'yan abubuwa daga Ingila wanda mu ma yanzu mun ya zama mana jiki. Ko ba lura, ya zama ɓangaren mu. To ba komai da komai na Ingila za mu ɗauka ba. Mu ma sai mu ɗauki wani abu na gadon mu, kuma mu ɗauki wani abu da muka gani na wanda Ingila suka kawo wanda zai amfane mu, sai mu haɗa. Ko ba haka ba ne? Sai mu yi amfani da abin da ya daidai da mu kuma. Ba wai sai mu ce tun da dai an mallake mu to shikenan a ƙarƙashin mulkin mallakan za mu zauna ba. Ko kuma mu ce mu je, ko kuma yadda muka je muka yi, aka je ido rufe, aka je aka kwafo wani wuri, aka zo kuma yanzu ya ƙi aikatuwa. Ala ayyi halin, abin da muke cewa shine mu a matsayin mu na musulmi, na san kuma ka ta wannan bayanin cewa mu fa kafin Bature zo muna da nizami, muna da tsari irin namu, muna da dokoki da ƙa'idodi, kuma sun zauna a nan kusan shekara wajen aƙalla 600 kafin ma Bature ya zo. Ya riga ya zama jiki a wurinmu. Kuma bayan an yi, an sami kuma sauyi da zamanin Shehu Usman ɗan Fodiyo, shi kuma aka kafa nizami wanda ya ai aƙalla shekara 100 cur kafin shi ma Bature ya zo. Saboda haka ya zo nan ya sami mu da nizami tsararre. Don haka ne ma sai mana irin abin da ya kira indirect rule, bai mana direct rule ba. An fahimta ai? A wurare irin su wajen da ya sami akwai sarakuna, akwai kotuna, akwai gidajen prison, akwai tsarin komai da komai, sai ya yi amfani da wannan, sai ya ba su.
A inda bai samu ba, sai ya ce su ma su irin wannan. Na san ƙasan Igala kila babu sarki guda ɗaya rak na duk Igala, ko?
Akwai.
A lokacin? Ok, ana ɗauka da Amma ba Bature ya ce aka yi ita a ta Igala ba?
Igala. A'a.
Dama akwai shi ne?
Akwai.
Ok, to kaga to na wajen tsakanin wayannan su wayannan Ibira fa, Ibira su lokacin da
A lokacin da wa subordinate to Igala.
Ah, su Bature ne ya sa suka haɗu aka yi sarki ɗaya. Haka ma Tiv, haka ma Tiv su ma ya sa su ne su ma suka yi sarki ɗaya. To sai zama duk su ma yi amfani da abin da ya kira indirect rule ne. Sai yana ruling through su wa'annan traditional rulers ɗin. To kun ga at least muna da tradition. Abin da nake ƙoƙarin shi, ya kamata mu maintain wannan tradition ɗin namu ne. Tun da shi ma Bature yana da nasa tradition ɗin.